Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al'aminu Ali. A yau muna ranar 20 daidai ga watan Agusta, shekara ta 2025. Za mu tattauna ne ɓangaren abubuwa da suke da matuƙar muhimmancin gaske. Na farko, za mu tattauna ne ɓangaren rahoton da aka fitar a shekaran jiya na cewa a nan ƙasar Libya ana so a sake yin sabon tsari na rubuta mutane cikin jirgi na banza, wanda idan ba ku manta ba, akwai al'amura da dama da suka faru na rashin jin daɗi a lokacin da aka yi kira ga mutane domin su zo su rubuta sunayensu a cikin jirgi na kyauta. Sai kuma a ɗaya ɓangaren mun ga inda Larabawan ƙasar Libya suka nuna ɓacin ransu sosai game da wasu abubuwa da suke faruwa a saman social media na wani ɗan ƙasar Libya wanda yake ɗora ma mutane zakuna suna musu wulaƙanci, wanda ba bisa la'akari ba da cewa mutane suna cikin haɗarin gaske ba, amma kuma yana wasa, yana bidiyo, yana ɗora a saman social media domin neman liking da kuma followers. Sai kuma a ɗaya ɓangaren, in muka dubi ziyarar da shugabannin Turai suka je a ƙasar America domin su gana da shugaban ƙasar America Donald Trump, akwai abubuwa da suka faru wanda aka yi yamaɗiɗi da su akan irin waɗanga fotuna da kuke gani. Duka su ne za mu zo mu tattauna a cikin wannan bidiyon insha Allah ta'ala. Kada ku manta ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da following din wannan tashar tamu, ma'ana ku danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa. A duk lokacin da muka zo muka kawo muku labarai, za ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Daga farko za mu farawa ne a ƙasar Libya. Mun samu labarin cewa ɗaya daga cikin mutanen da suka yi sanarwa a saman social media na cewa mutane su zo su gudanar da rubuta sunansu a bakin ambassador Nijar da take a ƙasar Libya, babban birnin ƙasar cewa da Tripoli, ya sake yin wata sanarwa, ba shi kaɗai ba da sauran mutane. Mu ma kanmu an ba mu sako mu gudanar da sanarwa zuwa ga mutane. To, wace sanarwa ce ya fitar da ita? Ga ta, ku saurara.
Assalamu alaikum yan uwa yan Nijar mazauna Libya, kamar yadda kun kai Yan uwana sun gai Grand Frère David da Hamdu Jikko kan bisa da rubutu wanda an kace gobe babu rubutu, amma insha Allah in muna da rai da lafiya, zuwa ƙarshen wata kenan, le premier na biyan muwa, in Allah ya yarda ana dibe a fara yawa.
Kware tuguri kware.
Amma sai dai zan rubutu da za a yi yanzu, za a doka dan kamar ba an tsaida shi ne ba, an tsaida shi ne da a ɗauki matakai yawwa, saboda kowa dai ya ga abin da ya faru yau. Yanzu wurin da ake so a samu, ana so a samu wuri babba wanda kamar misali za a neman ikon Libya ko dai a yi musu takarda hakan ga na su ba mu wuri babba inda ko da an yi babbar gayyata za a nemo kuma waɗanda za su ba mu tsaro a zo a yi abin nan lafiya a wace lafiya. Saboda kamar da yadda kun gaji Hamza ya yi alkawari, kamar yadda an ke muna, wallahi idan kun ba da haɗin kai al'umma, duk mai son komawa gida cikin waɗanda 'yan watanni, in Allah ya yarda zai koma.
Bayan wannan sanarwar da ya fitar, ni ma an bani saƙon sanarwa in zo in sanar da al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya da cewa idan wannan wata ya mutu, ƙarshen shi kenan insha Allah ta'ala. Ambassade ɗin ƙasar Nijar da take a ƙasar Libya tana da niyyar gyara wani tsari domin a je a kama wani babban wuri wanda za a neman har iko ma a ba su dama don su ba mutane gudunmuwa da kariya, domin a zo a yi rubutu cikin lumana ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Saboda an yi la'akari da cewa ambassade ɗin Nijar ta riga da ta yi mutane karama, idan aka kire su ba za su iya wurin ya ɗauke su ba, ma'aikatan ma za su tsorata. Sai aka ce kuma a gaya mutane cewa a duk lokacin da za a yi wannan sanarwa, za a yi ne da tsari wanda mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su na ganin cewa tunda an kai wancan abun ya riga da ya bata mutane rai, abubuwa da dama ba su kamata a ce an yi su ba. To amma suka kawo tsari, wasu na cewa da ya kamata a kire mata, da ya kamata a kire kaza. To a cikin tsarin da aka bani saƙon da aka ce in gaya ma mutane shine a wannan lokacin da za a yi kira, za a fara zance ne na a ɗauki 'yan gidan kaso. Bayan an ɗauki 'yan gidan kaso aka kai su a gida, sannan za a dawowa a yi ɓangaren abin da shafi mutane marasa lafiya. Bayan an yi zance na mutane marasa lafiya, sannan ne za a zo kuma a sake yin zance na mata masu iyali dai, ɓangaren abin da ya shafi harka na iyali kenan. Idan mijinki ya rasu ko kuma mijinki yana a gidan kaso kame, yana da wata dai kadiya dai babba wanda dai ya jima bai fito ba, kuma kina na a cikin ƙasar Libya, to dukan ku kuna da damar da za ku zo ku rubuta sunayenku a ɗauke ku a kai ku a gida Nijar. Daga ƙarshe kuma sai matasa waɗanda suna a cikin gari ne suna buƙatar su ta gida. Wannan saƙon shi aka zo aka bani aka ce in sanar da mutane. To ya kamata mutane su tsaya su yi nazari da kuma aiki da hankalinsu. Kada ku yarda da aka ce za a sake kira ku tashi ku ɗunguma gaba ɗaya ku ce ku je. Idan aka yi kira aka ce ba ku ji an fayyace muku ba, an tantance muku, an ce mutane kaza su zo, mutane kaza ba da su ba. In aka kira aka ce ku zo, ni dai shawara ta na mai zuwa ya kawo muku bayani, ya zo ya kawo muku labari, kada ku je, kada ku je. Abinda aka yi muku a ran nan shi za a sake a muku. Abinda muke fata kuma kira da babban murya zuwa ga hukumomin mu, sai aka tsaya ana wani zance na jirgi na kyauta, sai aka tsaya ana wani zance na jirgi na banza, wata maganganu da sauransu. A bi duk hanyar da ya kamata ta bi ta dacewa a ga an gyara muna harka ta hanya ta mota. Mutane da dama wallahi ba za su zama suna jiran wannan jirgi na kyauta ba, tunda jirgi wancan na ya dai riga da ya yi tsada, jirgi na kuɗi, amma mutane da dama suna a shirye ko a yau idan za su samu mota su koma a gidajensu, suna a shirye. Akwai ɗaruruwan mutane waɗanda su shike ba dan komai ba yasa ba su tafi ba, saboda wannan matsala da adda ko bisa hanya ta mota. Kenan ya kamata magabatan mu, sai aka tsaya ana kashin kuɗi na zance jirgi na kyauta, jirgi na banza da sauransu, to a ƙoƙarta a je a samu sulhu a yi shi tsakanin su da waɗannan hukumomi da suke a wace hanya, dan a samu a ba mutane hanya su koma a gidajensu lafiya. Yanzu ta kai halin da shigowa a cikin ƙasar Libya baya da wuya kamar yadda fita take koma take da wuya, ka koma kamar ƙwaya ce ake safara da kai. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a cikin ƙasar Libya. Idan muka yi la'akari a kwanan nan, mun ga social media ta ƙasar Libya ta riga da ta ɗauki zafi, ba mata ba, ba kuma maza ba, inda ake ta yaɗa wani faifan bidiyo na wani matashi ɗan ƙasar Libya, babu fuskan shi a bisa, amma yana wulaƙantar da ɗan wata ƙasa Egypt, ɗan ƙasar Masar kenan, inda yake ɗora mai zaki, zaki yana cizon shi yadda abin da ya danganci haka, inda mutumin yake ta nuna damuwar shi akai, amma shi wanda yake bidiyon babu wani ɓacin ran shi da ya nuna ko kuma damuwar shi akai, illa dariya da yake yi da kuma nuna ma mutumin ma ya natsu, zakin ba zai mai komai ba, ba tare da ya yi la'akari da damuwar da mutumin yake ci ba. Ga kaɗan daga cikin wannan bidiyon, ku kalla ku gani.
صعايدة يا بابا.
ارقد على بطنك.
صعايدة يا بابا.
ها؟
صعايدة.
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 هاي نوض تفك روحك صعيدي، نوض.
صعايدة.
تفك روحك بسرعة. انت شني؟ انت شني يا علاء؟ قول. خليه ياخذ بوسة بس، خليه ياخذ بوسة. اعطيه بوسة، اعطيه بوسة، اعطيه بوسة يا علاء. قول.
والله يعض.
شني؟
والله يعض.
ما يعضش، ما يعضش.
والله العظيم.
نعرفه نعرفه، ما يعضش.
لا. والله ضرب ضربة في كتفي.
خليه يدي لك واحد بس.
بس بالله عليك.
ارقد على بطنك.
صعايدة يا بابا.
ارقد على بطنك.
صعايدة يا بابا.
ها؟
صعايدة.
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 هاي نوض تفك روحك صعيدي، نوض.
صعايدة.
تفك روحك بسرعة.
بس خلاص. خلاص. صعيدي صعيدي.
Bayan mutane da dama 'yan ƙasar Libya sun ga irin wannan bidiyon, sun fito sun ta nuna damuwarsu, tsakanin mata da maza, suna kira da hukumomin ƙasarsu ya kamata a ɗauki mataki akan irin waɗanda abubuwa. Ya kamata mutum da ya wannan bidiyon, ya kamata hukuma ta ƙasar Libya ta nemo shi duk inda yake, a ɗauki mataki akan shi, saboda wasa da rayuwa da ɗan adam ya yi. Sai wasu mutane suka ƙara fito da wani bidiyo na cewa ai irin wannan bidiyon ba shi ne farko ba, kuma ba shi ne ƙaro ba, inda za ku gani ga wasu suma wasu baƙar fata wanda ake musu irin wannan wulaƙanci. Ko kalla ku gani.
شني؟ ها؟ شني؟
Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su game da wannan al'amari, inda suke nuni da cewa a halin yanzu ƙasar Libya ɓangaren abin da ya shafi kiwo na dabbobi masu haɗarin gaske ba abu ne ba ma na mai sauƙi ba ma, kowa yana ta yi ko ina. Idan ka duba a social media zaka ga akwai babbakun mutanen mu wanda suna ta shiga cikin irin waɗannan haɗari. Zaka ga mutum cikin gona ta zaki, zakuna da dama, shi yake kiwon, shi yake ga musu abinci, shi yake komai, ba tare da la'akari da cewa wannan dabba ce ba, ba ta da hankali, ba ta da ƙwaƙwalwa, a kowane lokaci tana iya koma barazana ga rayuwarka. Muna fatan Allah ya kare mu da irin waɗanga mutane. Kenan masu su ƙoƙarin zawa Libya, ku dai duba yadda ƙasar Libya take. Idan kana da tsaye sana'a ka gida, kar ka ce za ka shi sana'a ka za ka zawa Libya dan kaga mutane suna da suna wanka suna kaza. Akwai mutane da dama suna cikin rayuwa sai a hankali. Sannan waɗanda suke cikin irin wagga rayuwa, ku kula, ku san da cewa rai goro ne, kuma rai ya amfani mai shi, rai guda ne gare ka. A duk da ka mutu ba za ka sake dawowa ba, sai dai aikin da kake da shi ya amfane ka ko kuma akasin haka. Kenan ku kula a duk wani wata mazara da kake gani, idan akwai irin waɗanda tsarurruka, kada ka yarda ka zauna, tunda Laraba nan kowa ya san irin yadda suke muna wasa da Da renin hankali da rayuwarmu, ba su ɗauki rayuwarmu komai ba, musamman ma kai idan kai ba ɗan ƙasar bane ba, musamman ma baccin kai ba ɗan ƙasar bane ba, a ce kai baƙin fata na, kana shan wahala a hannun waɗannan Larabawa sai wanda Allah ya kare. Kenan muna kira da babban murya duk ire-iren mutanen da suke cikin irin wannan tsari, to wallahi ku ba kanku lafiya, ku je ku nemi wani aiki, wata sana'a wanda zai fi muku alkhairi game da wannan abu. Daga ƙasar Libya kuma sai mu leƙa a ƙasar America. Za mu ga cewa duk wanda yake da labari ya san da cewa a satin da ya gabata, a ranar Juma'a 15 ga watan Agusta shekara ta 2025, an yi ganawa ta musamman tsakanin shugaban ƙasar America Donald Trump da kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, ba dan komai ba saboda rikici da yake faruwa tsakanin Rasha da kuma ƙasar Ukraine, inda America take so ta shiga tsakanin wannan yaƙi, ba dan komai ba saboda a kawo ƙarshen shi. Har Trump yake neman da cewa yana ƙoƙarin ya ga ya samu lambar yabo ta samun zaman lafiya a duniya. To bari mu je a gurguje. Bayan an gudanar da wannan zama na tsakanin shugaban ƙasar Rasha da kuma shugaban ƙasar America, sai muka samu labarin cewa za a gudanar da wani muhimmin zama tsakanin Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, da kuma shugabannin ƙasashe na Turai irin su a Faransa, Italiya, Germany da dai sauransu. Shugabannin waɗannan dai ƙasashe za su zo su yi zama tare da shugaban ƙasar America domin a tattauna a ga ya ne za a samu mafita. Bayan haka to akwai abubuwa da dama, wasu fotuna da suke tada kura suke kuma keta hazo, wanda za mu zo mu fashin baki a cikin waɗannan fotuna. Na farko, wannan foton da aka ga kamar Donald Trump ya musu wulakanci, ya riga da ya aje su kamar almajirai sun zo suna jiran shugaba ya zo. Sai kuma na biyu, wanda aka ga an aje su kamar ɗalibai sun zo suna ɗaukar darasi wurin shugabansu, ma'ana shugaban makaranta, wanda aka nuno Donald Trump shi ma ya zama kamar wani shugaba yana ba yaran shi umarni. Sai kuma aka sake ɗauko wani tsohon foto na watannin da suka gabata na wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka irin su Senegal, irin su Mauritania da dai sauransu, waɗanda suka je a fadar shugaban ƙasa na Amerika suka tattauna da shi, sai aka ga ya musu wulaƙanci, ya maida su kamar bodyguard ɗin shi, masu gada shi, inda ya wani foto da su, wanda wannan foton ya kawo cece kuce da dama a duniya. Bayan an so ana ta yaɗa irin waɗannan fotuna, ana ta dai abubuwa da dama, maganganu da dama na ganin cewa Donald Trump ya musu wulaƙanci da dai sauransu, aka zo aka nuna akwai foton da gaskiya ba gaskiya bane ba, wanda idan duk kowa mai idanuwa ya tsaya yayi nazari akan wannan foto zai gane cewa tabbas wannan foto aiki ne na AI. Bugu da ƙari ma an gano da cewa wannan foto tsohon foto ne, an yi shi ne tun kafin wannan zama, wanda ɗan Donald Trump ma a cikin shafin shi na Instagram ya ƙara bayyana da wannan al'amari cewa wannan foto haɗi ne na AI. Idan muka yi zooming ɗin wannan foton, za ku gani wurin cinanuwa na kusa da Emmanuel Macron akwai cinanuwa na mutum, amma kuma a gaba za ka ga kamar babu mutum. Kenan wannan foto ba komai bane ba illa AI da sauransu dai. Idan kai zooming ɗin foton za ka ga kusakurai da dama waɗanda ba gaskiya bane ba. Amma sai mu dawo ɓangaren abin da yake nuni cewa sun zauna kamar wasu ɗalibai sun zo ɗaukar darasi. Shin wannan foton ya yake nufi tsakanin wannan foton na 'yan ƙasashen shugabannin ƙasashe na Turai da kuma wannan foto na wasu daga cikin shugabanni na ƙasashe na Afirka? Wani foto ne aka fi rena ma waɗannan mutane hankali? Saboda shi mai jan kai baya ganin kowa da gashi sai kan shi, kuma alhali nashi kan ma jana. Menene ra'ayinku game da wannan rahoton da muka zo muka haɗo muku? Muna fatan Allah ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, ya kare mu da sharri masu sharri, ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'États du Sahel, Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Ku ci gaba da following, ku ci gaba da sharing ɗin bidiyoyin mu, ku ci gaba da rubuta muna ra'ayoyinku a cikin comment section, ku ci gaba da danna muna subscribe. A kowane lokaci za mu zo mu kawo muku rahotanni da zafin su da kuma ɗumi su. Vive le Niger. Salamu alaikum.